Rabbi daɗa mana ƙaunar annabi, yau ma ga mu a zauren jita. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan ɗan baiti da kuka ji na yi, babban bako ne, muna testing na sound ya ba mu shi. Barkanmu da dawowa wannan zaure. Kafin ya nisa, zan so mu jajanta wa mutanen kasuwar Singa wanda ibtila'i na gobara ya same su. Kusan kwana 2 gobara tana ci. Mutane sun yi asarar dukiyoyi har da rayuka a rahoton da muka samu. Allah ya ji kansu, kuma Allah ya maiwa da mutane alkhairi na dukiya da aka yi asara. Zan yi amfani da wannan dama mu miƙa goron gayyata ga shi ciyaman na kasuwar, domin akwai ƙorafe-ƙorafe na cunkoso na kasuwa. Misali kamar kasuwar waya da ta aka yi gobara kwanakin baya. Abin da na samu na Farm Center rahoto, duk shagunan nan da suke da yawa da dukiyoyin da suke ciki, ba mutum ɗaya, ba shago ɗaya da yake da fire extinguisher da zai kashe gobara in ta tashi. Gobara ta tashi tana ci tun a ƙaramin shago, haka za ta cinye dukkanin kasuwan nan. Ba wani mataki da mutum ya tanada ko da zai kare dukiyar shi. So kaga wannan ganganci ne.
Highly inflammable liquid ne.
Wallahi ganganci ne sosai. Kuma da yanda ake gina plazas ɗin, ka shiga kasuwa za ga lungu sako, in shago ɗaya kama to fa duka kasuwar za ta ci, saboda ba access na yanda za a samu a je a ƙarshe gobara. So za mu tattauna da shugabannin kasuwa watakila nan gaba insha Allah, amma muna amfani da wannan dama mu jajanta musu. To ya saidi.
Akramakallah.
Kai ba bako bane a gurina, mun saba tattauna wannan magana amma a bayan fage, musamman na halaccin waƙa ko haramcinta. Wannan zauren ya yi duba da tattauna da muka yi kwanakin baya da Soja Boy da Mahmud, wanda ya jawo kace na ce, mutane suka yi ta magana suna faɗin ra'ayoyinsu, musamman malamai. Akwai wani malami da na je magana ya ce wai mawaƙi, ma'ana dai yana so ya ƙasƙantar da mu, mutane ƙasƙantattu. Kasan sun za su yi magana sai sun wulaƙanta ka, sun ƙasƙantar da kai, maimakon ba haka annabi ya koyarwa ba. In za ka ja hankalin mutum, ka gaya mishi kalma mai daɗi da magana mai daɗi. To amma yawancin malamanmu na arewa sai sun ƙasƙantar da kai, sun wasu ma su zage ka, wasu ma su ce ma jahili, wasu su ce wawa. Gashi nan. To ai mawaƙi na gani ya sai ba makaskanci ba ne, dan jahili baya waƙa.
To gashi shi Allah yana faɗi ma Qur'ani, man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda Allah ya bashi hikima, to Allah ya bashi alkhairi mai yawa, alkhairi mai yawa. To sai kuma kaji annabi alaihi salam yana cewa inna fi shi'ri la hikma. Wallahi haƙiƙa sai da ya amfani da harafin tahqiq li tawkid a farko, sannan ya sa lamul qasmi ta rantsuwa. Annabi ko bai rantse ba, in yi magana haka take.
Haka take.
To amma ya rantse kuma ya ƙarfafa maganar, ya ce a cikin waƙa akwai hikima.
To shi ya ce wai mawaki yana ganin wai akwai wani abu da ya faɗa na ƙwaƙwalwa, wai ko menene kwakwalwarmu. So wannan akwai malamai musamman su Malam Daura, na ji wa'azin shi akan halaccin waƙa, da ya ce waƙa ba haramun ba ce, amma in dai aka sa kiɗa ta zama haramun.
Haka.
Ya ba da misali, Ya faɗi cewa shi dalilansa, hujjojin shi shine in ka sa wannan kiɗa, kiɗan zai janye hankali, sai ya zama ba saƙon waƙa ake ji ba, kiɗan ake ji.
Ya faɗi.
Me ra'ayinka akan wannan wani?
To gaskiya kafin mu zo magana halacci ko haramcin waƙa, tunda akwai wata nakuɗa mai matuƙar muhimmanci wanda hankali ne zai iya magance ta. In ka ce waƙa da ka haɗa da kiɗa, dalilin ka na ka kiɗa shine kiɗan zai janye hankalin mai saurare, wannan ba gaskiya ba ne. Yanzu idan ka wuce mutum 1000 suna sauraron waƙa, da Allah ce ne suka ka je ka dawo. In ka da ka tambaye su ɗazuma wace waƙa da ji kuna saurara, za su maimaita maganar da ke kan kiɗan ne, ba za su maimaita kiɗan ba.
Za su iya Kiɗan ba.
Ba wanda zai riƙe kiɗan, ya ma manta da shi.
Da ba wanda
Da haka kiɗan kawai wani kamar kaya ne na transport, in ka ɗora kaya akan mota su je inda za su je.
Ya isar da
Wataƙila yawa. So za mu dawo maganar halaccin kiɗa, tunda ba shi ka tambayan ba yanzu, muna magana halaccin ita kanta waƙa ne. Idan muka dawo watakila halaccin waƙa, abinda shi chairman bai ƙarasa ba shine a musulunci.
A musulunci.
Yawa, muka ɗauke ta gaba ɗaya a rayuwa, sai muga cewa halali ne, kamar yadda asalin komai dama halal ne har sai Allah ya haramta ko sai da na Rasulullahi. Kuma ni ban zauna a nan wai don halatta waƙa ko haramta ta ba. Dole ne ka zama kana da madogara.
Ta kama.
Da yadda ka kware gurin magana, to a addinin musulunci ba za ka faɗi ba sai ka san Da wa ka jingina? Kuma la yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukum Allah fihi. Bai halitta ma ga musulmi ya aikata na aiki ba sai ya san mai hukuncin Allah a ciki. To ka ce waƙa generally, sai mu ce waƙa da nassin Alqur'ani ba haramun bace. Allah ya yi sura kullu guda, suratu Shu'ara, suran mawaka. To a cikin wannan sura, in ka tafi ayoyin ƙarshe, zaka ga inda Allah ta'ala ya haramta wata waƙar kuma ya halatta wata. Ya ce wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Kaga wannan ba nassin kowa ba ne, balle ka ce kana da ƙarin bayani. Allah ne ya ce ba mai daka ta mawaka sai ruɗaɗɗun mutane, ba ka ganin su suna gaggamniya a kowane irin fage, sannan suna faɗin abin da ba sa aikatawa. To idan mawaƙi ya auna kansa ya samu kansa cikin wannan, to sai ya ce da shi ake. Kamar yadda a cikin sahabban Annabi akwai mawaka, akwai irin su Hassan ibn Thabit, dattijo ne, malami ne mai fikra da fahimtar gane abubuwa. Sanda Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, shekarar manzo Allah 53, Hassanu shekarar 60 a wannan lokaci din. Kaga dattijo ne, amma mawaƙi ne har a zamanin manzon Allah. Da shi da Abdullahi ibn Rawaha da Ka'ab ibn Zuhair sai suka taho gurin shugaba: "Ya Rasulullahi, ga abin da Allah ya ce akan hukuncin waƙa, ba za mu dogara da wannan mu daina ba?" Annabi bai ce ku daina ba, sai ce ku karanta ayoyin gaba: illal ladhina amanu, sai waɗanda suka imani, wa amil salihati, suka yi aiki nagari, wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa, wa intasaru min ba'di ma zulimu, sannan su yi amfani da waƙa kenan gurin ba addinin su kariya. Sai ce wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Da haka wa'annan mutanen na ƙarshe ku ake nufi. Duk da haka fa Ka'abu sai da ya ƙara zagayowa shi kaɗai samu manzon Allah: "Ya Rasulullahi, ga abin da Allah ya ce, ba zan amfani da wannan daina waƙa ba?" Ice kai, bari in gaya maka, shi musulmi ko mumini yana jihadi da dukiyarsa ko ransa ko takobinsa ko harshensa. Annabi sai wata irin rantsuwa ya ce: fa wallazi nafsu Muhammad biyadihi laka anna ma tarmunahum fi nabli. Na rantsi da sarkin da ran manzan Allah ke hannunsa, abin da kuke jefa musu inda ka san mashi yake.
Shi kalaman waƙa.
Shi kalaman waƙa. Ba sau ɗaya Manzo la ilaha illallah.
Ya fi musu ciwo.
Lokacin da ana fatahun Makka, wanda yake bayan Annabi mawaƙi ne, Abdullahi ibn Rawaha, yana khallu banul kuffari an sabilihi al yawma nadharukum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an maqilihi wa yuzilu al-khalilu an khalilihi. Sai dana Umar ya kalle shi da wai haka ibn Rawaha, kai canka, fi haramillah, cikin ɗakin Allah, bayyana yadai Rasulullah, a gaban Annabi, taqulu shi'ir, kake waƙa. Ka san sai da Annabi ya jiyo gaba ɗaya kalli sai na Umar ya ce khalli anhu, bashi ya waƙa, innahu asra'u ilaihim min dhahin nabli. Saboda waƙar ta fi ɗagawa maƙiyan mu hankali, ta fi sanya su a cikin kunci fiye da mashi da kuke wulla musu. To a nan wani zai ce kenan an halatta waƙa addini kuma an haramta waƙa da ba ta addini ba. A'a, Annabi alaihi salam ya cewa ita waƙa kamar zance ne, kyawun ta kyawun zance, munin ta munin zance. In abubuwan da za ka faɗi a karmakalla, yanzu muka magana hadisin Abdullahi ibn Rawaha ko? Wannan Abdullahi dan Rawaha din yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kira na, ya ce in zauna. Yace shin tarwi min Umayyah bin Abi Salt shay'an? Ka laƙanci wani abu daga waƙoƙin Umayya ɗan Abi Salti? Wannan Umayya ɗan ba ma musulmi ba ne, balle ka tunanin mutumin kirki ne ko mutumin banza, amma waƙoƙinsa suna cike da ma'anoni da abubuwa na izina. Yace na'am ya Rasulullah, na iya. Yace an shi ne, yi min waƙa in ji me yake cewa. Yace in na yi, Annabi sai ce eh, ci gaba.
Ci gaba.
Eh, in na yi sai ya ce ci gaba, hatta an shattahu mi'at qafiya, sai da ne manzan Allah baiti 100. Annabi sallama sai ya girgiza kai ya ce ka da Umayya an yuslam. Saboda haka dan faye musulunta, ba dan ya mutu ba kenan da musulmi ne, saboda a cikin maganganunsa ba batsa, ba zagi, ba habaici ma wani ko guga zana ga addini. So duk wannan abubuwan ya halatta. In abubuwan ka za kai, za mu dawo hata waƙoƙin nishadi, za mu ga matar Sayyidina Rasulullahi ce, sai da Aisha, matarsa ce, ta dawo daga gidan biki tana ya Rasulullahi gai, na je na tarar ana biki amma ba a waƙa, sai ne musu waƙa. Yace me kika ce? Ta ce abin da na ce, atainakum atainakum, kun zo mana mun zo muku, ko mun zo muku mun zo muku, to hayyina nuhayyikum, ku gaishe mu ba gaishe ku, walau la hintathal ahmar ma atina biwadikum, Ba dan wato wannan alawar dabino ba da mu zo gurin bikin ku ba. Manzo Allah ya ce ina ma ca ki kai walaula ikhwatul islam, ba dan yan uwantakar musulunci ba. Kaga da waƙa ce haramun, to da annabi ya ce me yasa ki kai waƙa? Da haka yawa. So da irin wannan in ka duba za ka ce a ashe waƙar ta kai. Annabi sallama ya maimaita waƙar Abdullahi din da bakin shi.
To ina a nan ina so ya sai in tambaya. Su me hujjojin musamman malamai ko kuma yawancin mutane? Dan na lura akwai mutanen kirki, ko bayan hirarmu da Mahmud sun kira wasu sun ba mu misali halacci da haramci, kowa dai zaka ji ra'ayin shi daban. Yanzu misali shi Malam Junaidu, kaga shi ya ce waƙa halacci, bai haramta ta ba, ya faɗi hujjojin shi. Ina so mutane su ji bidiyon su kalla. So amma akasari wasu suna based on hasada su suke judging mutane. Wane ya zama mawaƙi, ya yi kuɗi da waƙa, saboda haka menene zai sa zuciyar shi ta sanyi a ce haramun ne? Naziru Sarkin Waƙa ya yi kuɗi da waƙa, aka ce haramun ne, to shi hankalin shi zai fi kwanciya da wannan. Kaga wannan hasada ta shiga. Akwai kuma malamai da suke da hujjojinsu, nake so in ji wannan hujjoji ne suka riƙe mai ƙarfi na haramta waƙa musamman da kiɗa. Wani automatically ya ce in dai waƙa ce kowace iri ce, abin da yasa wasu suke cewa Soja Boy ya fi mu gaskiya, duk batsar da zai da wacce zan yi da wacce kai watakila za ka yi ta yabo, to duka sun mutu wannan kuɗin goron haramci. Menene hujjarsu da suka riƙe?
Gaskiya duk duniya ba wanda ya sai haramta ma waƙa, sai dai haramta contents, abubuwan da waƙar take kunsha da su. Amma babu tun da ya akwai da zai haramta Allah ne.
Kamar ruwa ne kenan, wani ya ce in ruwa aka sa a kwalba.
Wannan Maganar kiɗa kenan shi kuma.
Kiɗa Shi kuma daban ne, eh.
Shi ne za ka ji malamai suna kwatanta shi da Container.
Kalamai ne.
Ni ɗin nan daga gani ina ƙarami ko da taso ta ba abin da na tsana irin kiɗa. Kafin na fara sawa kasidun yaban annabi kiɗa, sai da aka yi ruwa rana aka kawo hujja jiyayya daga Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi marigayi, Allah ya kara mashi karamar lahira. Shi ke ba da irin wannan misalin, ya ce kamar yanzu in ka ɗauki wannan robar da ke gabanmu, ka ga robar ruwa ce, amma in muka zubar da ruwan muka zuba ƙasa, robar ƙasa, in muka zubar da ƙasar muka zuba mai, Roban mai, in muka zubar da man muka zuba giya, robar giya, To abin da ke cikinta shi zai halatta ta ko ya haramta ta.
Man gyaɗa. giya. Wannan haka yake.
Yanzu waye a nan gurin a zaune? Watakila a ce Ali Isa ko kowa yana ganin ka ya ga musulmi na To jiki ɗaya, sufa ɗaya, maybe ka ce baki ɗaya, hanci mai ƙofa biyu da ido, komai Idan ka tashi sai wanda John ya zauna, sai a ce waye a gurin?
Kwarai. Kowa ɗaya. Iri ɗaya. John ne.
John.
Musulmi.
Mai bambanta ku?
Addini.
Addini kenan. Addinin ba a sura yake ba, a ciki yake. Yau idan John ya ce na musulunta, da shi da Ali Isa a gurin Allah duk gaskiya ne. So haka kiɗa yake, kai za ka musuluntar da shi ko ka kafirtar da shi. Kiɗa ba shi da addini, in ka so ne ka ba shi. Kiɗa ba shi da ɗariƙa, ba shi da mazahaba, ba shi da ƙungiya, ba shi da hankali, ba shi da manufa. Kai da kai waƙa, kai za ka ba shi duka wa'ina abubuwa da in ka so.
Za ka yi ba shi title.
Haka kiɗa yake. So in kuma ka ce mu dawo mu kalle shi, akwai mas'alar saɓani akan kiɗa tun da aka fara duniya, kuma ko in ce musulunci, bayan wucewar wanda za a iya zuwa gabansa kai tsaye a ce ya Rasulullahi me kaza. To duk mas'aloli zaka gaba abin da ba a saɓani ba karmakallah. Irin wanda suke kawo wa'annan rudanin fa ya kai girman a ce maka wai ana kokwanton makomar mahaifan manzan Allah Wannan mas'alar ba ta kai waccan ba, amma hatta ita din za ka zo ka zuba hujjoji.
Sallallahu alaihi wasallam. Ita ma
Amma mu dawo mu ci bashi aljihun masu haramta maka kiɗa da waƙa ko. Akwai malaman su kamar wa za mu iya cewa wato Ibn Hazami yana da babban littafin shi Al-Muhalla. Kamar wa za mu iya cewa Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali yana da littafin shi, shi ma Ihya Ulumuddin. Kamar wa za mu iya ɗaukan Shaukani, yana da shi ma littafin shi sananne ko Nailul Awtar. Kamar wa za mu iya ɗauka irin su Yusuf al-Qaradawi, Al-Halal wal Bayan, Al-Halal wal Haram fil Islam. Za mu iya ɗaukan malaman zamani kuma irin su Dr. Ali Juma, Na ƙasar Masar. So duk waɗannan malamai ne waɗanda za su gaya maka kiɗa a cikin waƙa halal ne, kuma kowace irin waƙa ce, matuƙar context ɗin da suke cikinta sun ya halatta.
Ya halatta.
To ai ba ka iya jingina da wani har sai ka san cewa ya jingina da Annabi a addinin Musulunci kenan, ko ya jingina da Allah, cewa Allah ya halatta ko kuma Annabi ya halatta, Allah ya haramta ko Annabi ya haramta, sannan a bari. Allah da Annabi kaɗai ake wa Kano biyayya, amma kowane ne za a iya karɓa ko a juyar mashi. Da me suka dogara?
Yawa, dogaran da ke so.
To ga irin hujjojinsu. Mu koma Suratul Juma'a, aya ta 11. Za mu ga wato Allah Ta'ala yana cewa: wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma indallahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Me yasa aka saukar da wannan aya? Annabi ne alaihi salam yake huɗuba, yana huɗuba sai sahabbansa suka ji kiɗa.
Yana tashi.
Yana tashi malam. In ka ji kiɗa, to an dawo daga kasuwa kenan, wato an tafi fatauci, ana watanni ko kwanaki, satuttuka masu yawa, sai kuma a dawo. To yadda za a gane an fa dawo, kiɗa za a yi. Suna jin kiɗan, sahabban Annabi ne fa, sai suka dinga fitowa. Za ka ga a ƙasan wannan Ibnu Kafir, shi ba malami na ba ne, watakil malamin kowa ne a Musulunci, ko kace malamin masu cewa kiɗa haramun ne. A ƙasan wanda ke cewa ayarin sun dawo ne ƙasan wani sahabin Manzan Allah, Dihyatul Kalbi, kan ma kace ba musulmi ba ne wanda suke kiɗa. Da haka sahabban Manzan Allah ne suka dawo, sai wa'annan suka watse suka bar Annabi a masallaci, suka tafi neman A je a ga kuɗin mu ya dawo kaza kaza.
tafi. Ake ciki, So wannan kiɗan shi ya ja hankali cewa
Shine Allah yake cewa in sun ga ija hankali cewa an dawo. Har Allah yake cewa in suka ji kiɗa ko wasa, wannan lahawan ɗin za su gaya ma cewa kiɗan nan shine ake kira lahau. To Allah ya haɗa abu biyu guri ɗaya, tijaratan, lahawan. Masu suka ce duk inda ka ga Allah ya haɗa abu guri ɗaya, to yana nufin dukkaninsu matsayinsu ɗaya. Wannan ba haramin ba, auɗin nan ce ta haɗa su. Tijaratan, kasuwanci haramun ne? A'a. To in dai kasuwanci ba haramun ba ne, lahawan ɗin nan, wannan kiɗan shi ma dan sanar da wani abu ba haramun ba ne. Mas'ala ta biyu, ashe sahabbai na amfani da kiɗa kenan gurin i'lan, sanar da wani abu da yake faruwa.
Isar da wani message.
Mas'ala ta uku, ka'idar Annabi, duk sanda ya ga abin da ba daidai ba sai ya hana. To tunda bai hana ba, halal ne. Karkari ya zama menene amfaninsa a lokacin? Ka ji wannan magana na biyu, wannan a Ƙur'ani kenan. Za mu iya koma hadisin manzo Allah. Ɗauki Bukhari, hadisi mai lamba 949. Zan baka address ne saboda masu irin wannan Hadisin da zan faɗi, Muslim ma ya rawaice shi, mai hadisi mai lamba 882 ko da 92, shi ma ka je ka duba, da 92 ma shine confirmation.
bincike.
Za ka samu wannan hadisi da zan faɗa yanzu. Sai da Aisha, matar waye? Manzan Allah. A cikin ɗakinta ta ce wasu mata su biyu, 'yan matan Madina, suna cikin ɗakina suna kiɗa. Karɓa kala kiɗa kaɗa ta kira shi, ba ruwanka da ka ce fiyano kaza, duk kiɗa sunansa kiɗa.
Kawai Kiɗa ne. Ko ta
Suna wannan kiɗan, Annabi ya shigo. Wani ƙauli aka ce Annabi na ɗakin nema a kwance, yana wani ɓarin in ɗaki ciki ɗaya ne, yan ciki da falo suka ce Annabi na ciki, suna falo suna kiɗansu suna waƙa. Sai da Abubakar ya jiyo kiɗan, ya taho yana: "Amazamir shaitan fi baiti Rasulillah? Yaya kayan kiɗan shi a gidan Manzan Allah?" Annabi sai ya yaye mayafin da yake lulluɓe da shi, ya ce: "Da'ahunna ya Abubakar, basu si, inna likulli qaumin eid wa hadha iduna." Kowace al'umma na da bikinta, mu ma yau biki muke, wannan bikin mu ne.
Yau biki.
Haka ya ƙyale su. Mazala baya barin barna. Ko in ka ce me suka dogara da shi, wannan kaɗai ya isa. Amma sai mu baka hadithin Bukhari shi ma mai lamba 5192. A wannan hadithin za mu ga mutanen Habasha, ba a ce maka musulmai ko kafirai ba, amma mutanen Habasha sun zo gidan Manzan Allah ko masallacinsa, tunda a haɗa suke, suna kiɗa da sallah. Annabi sai da ya fito, ba shi kaɗai ba, har da iyalinsa.
Kiɗa suke da sallah?
Kiɗa suke lokacin sallah, bikin sallah nake nufi, ba sallah wadda ake ta abin nan ba. Eh, lokacin Idi. Annabi sai da ya fito, sai da Aisha take cewa ina karama, tsawona ba zai kai ba, Annabi ne ya ɗaga ni.
Nake gani har yana cewa sauka. Na ce, ya Rasulullahi, ka banni in gama gani. Ban gama gani ba. Annabi zai ga wannan abin ya bari? In ka ce da me suka dogara, sai mu ce mutanen nan sun dogara da hadithin wannan matar da take cewa idza raddaka Allahu saliman, in ka dawo lafiya daga yaƙin Khaibara, zan zo gabanka in buga wannan ganga. Alƙawari ne, alƙawari ma ta ɗauka, rantsuwa ta yi, in faɗi nasarorinka. Eh, annabi ya ce in kuntu nazarti faf'ali wa illa fala, in kuntu nazarti faf'ali, in fa alƙawari kika sai kin aikata, wa illa, amma in ba alƙawari ba ne, wato ba bakance kika yi ba, ba komai. Ta ce alƙawari ne, kuma annabi ya batta ta buga ganga a gaban sayyidina Rasulullahi.
Bayan an dawo.
Eh, bayan an dawo. Bai ce mata bari ba, duk da an kawo wasu maganganu a ƙarshe, amma me muke so mu ce? Annabi bai hana ba. Inda haramun ne kuma da manzon Allah ya hana. Wasu kuma za su gaya maka da hadithin da malamai birjik ma sun ruwaice shi, in ka cire Imamun Nasa'i. Nasa'i kaɗai ne bai ruwaice hadithin ba, amma ma kunzumin ma ruwaita hadisi ruwaice hadithin nan na Rubayya wa 'yan Mu'awwidhin, wadda take cewa annabi ya zo gidana gada ta bune alai, washe garin tarewa ta gidan miji da sahabban shi, ina cikin ɗaki ana kiɗa. Laraba suna da da har yanzu in amarya ta tare zaka ga an wani washe gari a nemi mata nishaɗi, ana kiɗa kiɗe. A wannan waƙoƙin naku na biki a karkalla akwai inda zamu da su kansu su halatta. To da ɓangaren tunda Annabi salma ke cewa bambancin aure da zina shine kiɗa.
Kiɗa?
Eh.
To bari mu
Duk bikin ma da aka yi mishi biki ba a yi kiɗa a cikinsa ba, manzo Allah ya tuhuma bikin nan.
To bari mu sha ruwa mu komo. Mu sha ruwa, mu sha ruwa ya tsaye. Jama'a, ina so in tabbatar muku cewa with AJ Travels you are in a safe hands. Ma'abota tafiya umara da haji wanda suke amfani ta AJ Travels, suke amfani da AJ Travels su tafiya. AJ Travels nawa ne. AJ ɗin nan Ali Jita ne. Da yawa mutane in suka yi business da AJ sukan kira su tabbatar shin nawa ne ko kuma talla nake musu. A'a, nawa ne, ni da iyalina muke kula da shi. So ina so in tabbatar muku cewa you are in a safe hands with AJ Travels. Sannan ina so in ja hankali musamman ga wani abu da na ga zai ja mana matsala, waɗanda suke da visa na UK ko na Europe suke amfani da shi a ɗora mutum wasu su yi tafiya, a ce visa mijin visa ko wani abu makamancin haka. So an fara samun matsala domin mun yi abusing ɗin abun har ya kai ga in aka ɗora ma mutum ɗaya, biyu, uku, in dai ba matarka ba ne ko iyalinka, to na tabbatar muku sun fara dawo da mutane, saboda mutanenmu sun yi abusing wannan abun kuma za su jawo mana gaba ɗaya mu rasa shi. Officially mutane Saudiya bata hana wannan ba, amma ana dawowa da mutane da suka je, sai sun je airport na Saudi ko na Jidda, za kuma a dawo da su Kano. In sun yi bincike sun tabbatar cewa wannan da ka je da ita ba iyalinka ba ne, saboda ana karɓar kuɗin mutane a ɗora ma mace a je a yi karɓi marriage certificate a kotu na bogi, sannan a ɗora mutum ya tafi. So wannan abun ina jan hankali da Allah mu kiyaye, mu kiyaye, saboda ya yi yawa, an yi abusing ɗin shi da har sun fara ganewa. So waɗanda suke da niyyar yi wannan umara ta azumi da za su je, to ina ba su shawara da su kiyaye. Officially ba a hana ba, amma kuma suna dawowa da mutane. So with AJ Travels, kamar yadda na faɗa muku a baya, you are safe. AJ Travels na Ali Jita ne. Na gode. In kai mu'amala da shi, to baka da matsala. Thank you. Barkanmu da dawowa a zauren Jita. Ya Saidi, ka yi wata magana kafin mu ɗan je hutun nan, ka ce in aka dawo wani layin ma waƙar da muke, musamman ni kaga waƙar biki nake, in an yi aure in taya masoya ma'aurata murnar aure, in faɗi kalamai masu daɗi da za su sa su su zauna lafiya. Wani ma in ka ji kamar wa'azi ne. Shin mu a wannan layin menene halaccin shi?
To, ba wanda ya sai haramta waƙar da kake, sai dai ya haramta cakuɗewar maza da mata ko wani abu daban, amma ba waƙa ba. Ka tambayi Ibnu Majah, hadisi mai lamba 1550, da Allah a dinga rubuta, sai a je a duba. Zamani ne wanda wayoyi ma suna hannun mutane. Kawai ka sa lamba hadisin zai fito ma, ko da Hausa kake buƙata, ko da Larabci, ko da Turanci, ko da Faransanci, kai ko da gona yare ma, in dai yaren ka ya girma To insha Allah za ka gani wanda Annabi sallama yake ga sai da Aisha ta riƙe yarinya a gidanta, da za ta kai ta gidan miji, Annabi ya ce an haɗa ta da mawaƙiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, suka ce ya Rasulullahi a'a. Yace ai mutanen Ansaru mutane da masu son soyayya, ku haɗa ta da za ta yi musu a tena kuma a tena kuma, wato a je ai wannan waƙar kenan. Yace kai ku buga tambara a wannan auren, ku ji yadda kowa shi. Hadisi mai lamba 1000 Ibn Majah da 550. In kuma koma wannan hadisi sai da Aisha ne. In ka koma hadisin Muhammad bin Habib, shi kuma cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin kiɗa ko bambancin a halal da haram a aure shine kiɗa.
A gaya mutane.
Ka gane? Wato idan yanzu ka ɗauki mace ai kawai ka ɓuya da ita ko wani abu makamacin wannan, ai aure kuka yi amma mara kyau, tunda babu siga, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To ana maganar wanda an yi sigar, an yi komai din.
An sanar.
Yawa, to a sanar kuma a buga tambara a kira.
So shine ya ka ce in ba kiɗan kenan ba akwai ba.
In babu kiɗan ba a kyauta.
Ba kyauta.
Shi kuwa.
To wani kuma a nan zai ce ma ai malam wannan haramci ne, wannan baka da hujja, amma ka faɗi dalilanka kuma ka ba da Reference.
reference. So it's left wanda yake saurari ya je ya duba, ni ba Yawa.
ya gani. Za mu ba da dama in kana da dama kana so ka shigo zauren nan ka ce ba haka ba ne abin da ya
Ka zo da hujjojinka waɗanda za su shafe na Hafiz Abdallah.
Shafe na shi. Wannan shi ne.
Na
So ina za mu taɓa yanzu a karfa kallon? Ina ne inda yake ma kaikai, musamman mutane suna so su ji to ina halaccin muryar mace kuma a waƙa, kamar wacce ta taima amshi a waƙa, musamman ko waƙoƙin ku akwai zaka ji inda mace take karɓa. So wani zai iya cewa ai a muryar mace a addini al'aura ne, so kuma ana yin a cikin waƙoƙin yabo.
Ni ma na sha karanta ko na sha ji ana almar'atu kullaha aurat. Eh, akwai abin da ake nufi a nan gurin. Idan muryar mace al'aura ne kai tsaye, to da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai ce da sahabbansa khudhu nisfa dinakum an hadhihi al-humaira, ko karɓar ban addinin ku a gurin mata ta Aisha.
Oh, yana tana baya da
karatu, ɗalibai ne da ita.
Maza da mata ko kuma
A karɓar kalla, to a gurin mata muke jin ruwaya an wani, an wani, an wani, kuma a ce an Aisha a ciki, sai gaba da silsilar hadisin ba mace ko ɗaya, kuma rufin addini a hannunta. A'a, sannan wadda na gaya maka misali, akwai a cikin sahabban Annabi mata, Khansa'u mawaƙiya ce, mawaƙiya ce. Na karanta ma hadisin rubau yan ma'awidin ɗazu ko wadda Annabi ya da sahabbansa washe garin tare wata. To ai Khansa'u take waƙa. A cikin waƙa tana ganin Annabi ya shigo gidan ya zauna, sai shauƙi ya ibe ta, ta koma tana wafina nabiyyun ya alamu ma fil ghadi, cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Manzo Allah bai ce mai ta kake ƙara waƙa ba, sai ya ce a ƙyale wannan maganar, ko ma ki ci gaba da abin da yake ɗazun nan wanda nake ji. Eh, ci gaba. Gashi ana kiɗa mace, muryan mace, sannan kuma a karwakalla ya za ka yi da mutanen Banu Najjar ne? Ga hadisi kuma a bayyane, suna na hannu jiwarin min Banin Najjari ko ya habbaza Muhammad Manjar, mu ne waɗansu mata daga cikin Banu Najjar, kai madalla da duk wanda Annabi ya zama bakonsa ya bakwabce shi. Suna munna sanda manzan Allah sallama zai koma Madina, Annabi sai ya ce Allah ya zama shida tsakaninmu, ina ƙaunar ku.
Allah sarki.
Suna kiɗa, suna waƙa, kuma suna muryar mata ce a gurin, ba maza ba. Duk wannan abubuwan aka kalla ba ni na kirkira ba, addini ne ya zo da su, aka rubuta cikin hadisai, littafai. Ni aiki na ko laifi na shi je kasuwa na siyo na karanta, ko na je gaban malami ya koya min, in ma da laifin to wannan ne. Amma wannan duk abin da muka faɗi yana nan a rubuce littafai, malamai sun sani. Kuma ina mai tabbatar maka, in dai ba malamin da ke da ajanda a cikin zuciyarsa ba, wanda zai zo kujerar ne zauna ya ce wa abin da aka faɗi haramu ne kai tsaye, kuma gashi Allah ta'ala ya ce a kar ku yi kiɗa.
A Qur'ani babu.
A Qur'ani, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza.
Kamar da aka hana zina da shan giya.
Kamar irin wannan haramcin.
Haramcin directly an hana.
An haramta tuni za a goge komai a karwa kalla.
Tuni za a goge komai. Da haka wannan yana nufi cewa muryar mace aka raba kalla ita ba haramun bace. Wani babban malami abokina, Malam Murtaba Muhammad Bello kenan ko, ya yi littafi wajen 2017 sanda mun shiga cikin irin wannan masail. Littafi guda muka yi aka irin wannan, Ta'amiqul Isharat fi bayani anna sautal mar'ati laysa bi awra. In mutum ya matsa, to za mu iya tura mashi mata PDF din shi, sai ya karanta ya ga cewa ga gamsassun bayani. Ko wanda zai zo yana wannan shi ce ku can aka kallawa raina mutane da tunanin musulmai aka yanzu, ko ana neman kofofin da dole wai sai an yi diverting ɗinku.
Sai an mai da musulunci
Divertory tactics ne aka turo waɗansu cikin musulmai su zo su raba mana hankali. Duk ƙanƙantar mas'ala ta zama saɓani, duk girmanta sai an yi saɓani a cikinta.
Saɓani.
Eh, amma sai ga wannan abin ya kamata tuni an wuce shi. Wannan maganar da muke fa, addinin nan shekararsa 1500 ko 1500 ko, amma kuma wai har yanzu wayannan abubuwan ba a daina saɓani a kansu ba. Da an bar mu a ce yawa sanda waɗansu mutane in ka ga suna criticizing akan wani abu, to watakila wani technology ne kai ya saba wata ka'ida, sai a koma a ce kaza ne. Amma kuma masu addinin ba musulmai a wasu ƙasashe suna yayin a tafi duniyar Mars, a je a ga menene duk wannan rayuwa.
Duniyar wata, ƙirƙiro wasu abubuwa na ƙirƙira.
Yanzu mu kuma har yanzu A wannan level din muke.
Har yanzu a wannan level din. Na wanda ya ce kawai waƙa haram ce, malam Kaduna.
Yawa, kuma yadda kai wani magana ɗazu, sai na tsaya na kalla, na ce to anya ba haka ba ne magana hasada da kai. Saboda a farkon lokaci A farkon lokaci.
Ai ita ce babban abin da yake mana ciki cin mutanen mu a arewa.
Larabawa sun dinga yin wani abu, babban hikima ko abin da zai sa kabila ku ta samu daraja, a ce akwai mawaki a gidanku. An yi wani kabila wai sunan su Anfun Naka, da aka tsane su aka daina siyan kayansu a kasuwa. Ka san me yasa? Ba su da mawaki. Ran da one of them ya shiga ɗaki ya kulle yi, bai fito ba sai da ya waƙa. Da ya zo ya yi waƙar a kasuwa kuma, sai ya zama wannan satin ko wannan shekarar gaba ɗaya kayansu aka fi siya. Saboda su lokacin ƙwarewanka ko ɗaukakarka da buwaya shine zama kana da mawaƙi. Kuma yanzu ba fa ƙarya ne fa.
A kabila.
Yanzu kai mawaƙi ne ko kuma kana rayuwa a matakin farko, misali in ce maka high class, haka ne?
Ya haka.
Me kai ka samu wannan, ko da wani abu ya biyo bayan ka, waƙar ta fara bayyana.
Ta waƙa ba Abun da na iya, ai misalin da ni ta gaya mutane kenan, in ka duba ƙasar nan, wanda ma ya je ya gama karatu, ya gama ƙarshen karatun shi, ya zo sai ya zo ba shi da aikin yi. Ta waƙan nan a rana ɗaya, yanzu misali kamar wani birthday da aka yi kwanan nan, aka yi ta magana an ba da bidiyo biliyan 1 ne ko miliyan 500, ba wanda ya musa bai aikin me yayi, minti kaɗan ya zo. Ni da na je nan watakila an bani miliyan 5 ko 10. Waye za a bashi miliyan 10 a ƙasan nan dai a albashin shi, duk irin aikin da yake yi, ya je a bashi miliyan 10 haka kawai na yi minti 15 ko 30?
Kuma Halal ɗinka ka ci.
Kuma halal ɗina ya ta ci.
Haka.
So waƙa abu ne mai daraja. Shi sa na gaya ma akwai hasada a wannan. In wani ya duba cewa a wannan ɗan abun zai a bashi wayannan miliyoyin kuɗin, to sai wannan hasada ta zo. Ita hasada tana cin mu. Sannan mu, ka gane, Bahaushe shi kullum nashi baya kishin nashi, kuma baya so nashi ya ga ya ci gaba. Aka ce ido a kare na wanda To akwai duka wannan.
Wanda nake gani kullum.
In zaka sa wasu suna judging ne based on wannan. So ba, amma muna so mu kuma mu gane ainihin halaccin da haramcin ta. Shi yasa nake buɗe wannan zauren mu dan gaggaito irin ku a ba wa juna ilimi. Kamar yadda ka faɗa ne, duniya ta ci gaba, akwai abubuwa inda aka ci gaba ma ba wannan ake magana ba, ana magana ya za a tafi duniyar wata da sauransu. So amma mu mun kasa wuce wani level na wannan ma muke magana. Sannan ko menene za a ɗauko shi sai an haramta shi. Musamman akwai wasu da za a ga su automatically komai sun mai da musuluncin wani abu ne mai wahala, mai tsauri.
Mai tsauri, busasshe, wanda babu nishaɗi kwata-kwata.
busasshe, ba nishaɗi a ciki, ba jin daɗi, ba farin ciki ba.
ina. Kuma sai nake ganin wani abu, wato akwai abu da in kuna iri ɗaya, celebrities na duniya yau, ko da mun ki ko da mun so, za ka iya cewa a group huɗu ne. Group ɗin farko su ne 'yan ƙwallon ƙafa.
Su ne a duniya.
To masu bin su su ne mawaka.
Haka.
Ka gane ko?
Sai 'yan fim.
Sai film makers ko ce film artist. Na hudunsu su ne malamai.
Kwarai da gaske.
Ina fata ka gane. To duk malamin da ya damu sai an san shi, dole ya rigima da wa'annan ukun da suka gabace shi.
Oh, haka ne.
Sun zama rivalry.
Duk abin da zai zo daga wa'annan, to zai zarge shi. Ina fata ka gane. In ya ga dama kuma sai ka ga a yanzu ni a karamakalla ina ga mahaifina ya mutu, ya rasu shekara 3 da suka wuce.
Allah ya ji kanshi da
Ya amin amin. December 2023, a 2022. Amma mai ga son ce maka, bai kallon fim, bai sauraron waƙar da ba ta manzo Allah ba. Ina fata gane, balle ƙwallon kafa bai san komai a ciki ba.
Da yawan su ba su sani.
Ina fata ka fahimce ni. Kuma ya rayu rayuwa mai daɗi, ba abin da ya dame shi.
Shiwa?
Bai, mahaifina nake baka misali. Kuma ba za ka ce mashi ɗalibin ilimi ma, a'a, malami ne, magana gaskiya, amma bai taɓa tunanin ya za a yi sai yi suna ba. To damuwarka da sai ka kamo wanda Allah ya ɗaga, ganin dama Allah ce ya ɗaga kafiri ko ya ɗaga musulmi, ya ɗaga fajiri ko ya ɗaga fasiki ko ya ɗaga mumini, duk ganin dama Allah ce. To da kowa zai gamsu da abin da Allah ya bashi, warda bima qasama Allahu lak takun agnan nas, ka yarda da rabon da Allah ya baka, to zaka fi kowa wadata. To ni a gurina da kai maganar anya ba hasada ba, sai nake tunanin ita ma ta iya shigowa, tunda wani dan iskan gari ba zai zo sai kaga kawai a bai ma san Baki ba zai iya jama ba, Amma shi zai gaya ma halacci ko haramci a cikin musulunci.
Shi bai ba ma san komai ba. Ba zai iya jama ba. Kawai zai ce, Ko ya ji gun wani malam ko ya
In ka kawai na ji a gurin wani, ko abin ya zama ra'ayi kawai.
Ra'ayi ne.
Yawa yan ɓangare na ne.
In yana bin wannan ɓangaren abin da suka ce, to shi automatic.
Shi sa yanzu na zaɓen maka, ni ba zan baka misali daga malaman ɓangare na ba, zan faɗa daga ɓangaren waɗanda suke ci haramun ne.
Za mu gayyato su kamar yadda na faɗa, amma akwai abubuwa da yawa in ka duba tarihi da mu musamman arewacin ƙasar nan. Abin da yake burge ni da arewacin ƙasar nan, in kana yawo, ba inda ake musulunci kamar Kano.
Babu.
Duk duniya.
Haka.
Daga in ka cire Saudiya, ko Saudiya ma mutane da suke zama a can, ka ga mutum ya je masallaci, ko in ka je Saudiya last umara da muka yi, mutanen da suka fito a arewa a Najeriya sun fi yawa fiye da kowane mutane. Ba lungu da sako da zaka shiga a cikin harami ba ka ga mutum da hula ba, ko Bahaushe ko dan Maiduguri. To ba inda ake addini na musulunci, ko Larabawa ko irin su Morocco da
Kwanan nan wani aka yi statistic daga waɗanda suka fi kowa mahaddatan Qur'ani ma 'yan Najeriya ne.
To wannan magana da muke na halacci da haramci, in ka je irin ƙasashe su Nijar da suke akwai masu bautawa music din, su ba magana haramci suke ba, ma sa sa wannan alayi. Akwai wanda na je Saudiya ya gani ya ce, "Ah, ku mawaƙan nan kuna ta zuwa Saudiya, mu namu na ƙasar ba su zuwa." Saboda su in ka fara, akwai wani abu da music, akwai yanda Bature ya ainihin shi, kamar ana worshiping din shi ne, ka gani? Mutum will go into it 100%. In suna yi za su tafi ne, musamman wanda ba musulmi ba, ba sallah suke ba, ba komai ba.
Ba su san
Shi wannan abun da music din da suke 100% sun sa komai nasu sai Irin shi Allah ya haramta.
To irin wannan Allah ya haramta. Haka.
Abin da muke so mu gane da Soja Boy kenan, cewa su wa'ancan kamar yadda yake ta kwatanta kanshi da su Davido sun zama waye, sun zama yana so ya zama kamar su. Sai ba layi mu mun yi limiting kanmu ne based on mutanen mu, al'ummar mu da kuma addini. Akwai haramci, mun yadda din da wannan. To in ka ce mana kuma a'a mu kyala wannan, kawai haramun ce, kuma wannan sana'ar mu ce, bayan da zamu yi, Allah ne kuma ya bamu. Kuma ita waƙan nan, kamar akwai wata magana da kai ta ce halitta ce, zuciya ce. Ban sani ba ko kai magana ko Malam Junaidu ne yake cewa halitta ce, zuciya ce. Sannan wani lokacin mutum yana son nishaɗi da sauran wasu abubuwa. Misali, na je gidan wani mai gidana, muna ta hira da shi, 'yar shi ta zo, ba ta zo kusa da ni ba, amma ina fara mata waƙa, ba ta fi shekara 1 da rabi, sai ta zo ta zauna a cikin, sai ta bar babanta. Wannan waƙar da na yi mata sai na ja hankalin.
Haka ne.
Su kaga waƙa ba ƙaramin abu ba ne, ba abun banza ba.
Haka.
Allah ne ya yi mu kuma ya sa ya aka yarinya da aka haife ta shekara 1 har ta san waƙa nake, ya shiga kwakwalwarta, sai ta babbabanta ta zo gurina.
Yanzu, to cut it short, idan ka ce a duniya wa ya fi kowa hikima, wannan abin ko shaidan ka tambaya zai ce manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya fi kowa harshen isar da saƙo cikin zukata, zai ce annabi ne. Wa ya fi kowa cimma nasara, manzon Allah ne. Shi kaɗai ne mutumin da aka yi lokaci guda shine likita, shine alƙali, shine wato malami mai koyarwa. Manzo Allah shine shugaban majalisar dattawa in akwai, shine shugaban majalisar wakilai in akwai, shine shugaban rundunar soja, shine shugaban rundunar 'yan sanda. Duk abin da kake nema Allah ya yi wa annabi. Amma ka sa mamaki kuma in aka taba shi, wato kafirai suka mashi zambo ko wani abu.
Tunda akwai ana yi a lokacin.
Eh, ana yi. Allah ke kara annabi. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alayhi qauman akharun. Allah ya shigo, faqad ja'u zulman wa zura Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Allah ya ƙara shigan masa, qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurur rahima. Haka Allah ta'ala ya dinga yi. Amma a wani lokaci kuma da aka yi mishi wani zagi, a karmakalla, ya san Allah zai tare, sai ya nemi mawaka. Waye zai?
A mai da mata.
Eh, aka kawo na aka kawo ƙarshe Hassanu bin Thabit ne. Ya ce mishi ajib an rasulillah, tashi karama annabi. Zai fara ya ce wa ruhul qudus ma'ak, ga Jibril zai taya ka. Anya annabi zai karfafi abin da Allah ya haramta?
Gaskiya ne.
Ba zai ma buƙace shi ba.
Ba zai buƙace shi ba.
Wanda Allah ke ba irin wannan kariyar, yau ce mawaƙi kare ni, a karama kalla. Sai dai ni ina ga irin wancan ce, misali mu da muke a ƙasashenmu na Hausa, muna da kuna yin wani abu, mawaka da mawaƙin siyasa da mawaƙin nishaɗi kamar irinka da mawaƙin ga sunan dai, kai ko mawaƙin ɗan iska in zai waƙa sai ka ji sai ya kira Allah, ya kira manzon Allah.
Zai kira.
To sai in wannan ne laifin ku.
Gaskiya ne.
Ina fata gane.
Farko abin da ake in ka fara kiran Allah, akwai ka'idar baiti ma da muke kana kiran Allah sai ka kira manzon Allah baiti na biyu kafin ka shiga wani abu.
Yawa, saboda duk To kuna wannan. To ko da irin wannan ne, ina ga shine laifin da ba su so ku kira Allah.
A'a, su kawai automatically haramun ne, da nawa da na Davido da na Soja Boy da duk wani wanda zai da taka, kawai haramun ce a batta, ba wani yanda za ka yi ka.
Da Allah na ji kamar ina Madina na tattauna da kai da shi wanda ke ta kama sunansa, wane ne boy ɗin nan. Na ji saboda akwai Malam Mahmud na guda a gurin, so shi na san watakil wancan bawan Allah da kuke tattauna da shi bai san waye Mahmud ba.
Ya ce ya san shi, eh. Amma dai ya manta lokacin da ya tashi ya yi zamani.
A, bai sani. To a har yanzu ba daina yayin Mahmud ba.
Gaskiya ne, ana da akwai masu.
Watakil yau ɗin nan zaka kunna rediyo, ba zan iya ma ƙarya ba, akwai gidajen rediyo saboda 10 a Kano, to ba za ka rasa biyar da za su samu Mahmud na Gudu ba kafin gari ya waye.
Gaskiya ne.
Kullum yayinsa ake yi tun daga ran da ya fara waƙa ta bayyana har zuwa yau, ba a daina yayi ba, har san da ya ce ya daina waƙa, annabi kaɗai zai yaba. Ina fata gane. Kuma da ya daina din, har yanzu fito ya ce ma haramun bace, sai dai ya ce saboda
Ya faɗa a zauren, ya ce bai bar waƙa don haramun ba ce, ya faɗa.
Ka fahimce ni? To shi kuma wancan a ba aya, ba hadisi, ba ijma'in malamai, babu kiyasi, ba istinbadi, kawai mutum ya zo ya ce ma kaza wai haramun ne, amma fa shi sai yayi.
Kuma mutane suka ce gaskiya.
Kuma wasu kuma su ce ai gaske yake kai. To me suke so su cimma?
Na rasa ganewa. Mu bar duka layin da muke me riba, abu.
Tambayar kenan. Yanzu ka kawo magana babban malami na Hizba, Malam Daura. Kaga sai ya ce a shi a gurin sa ina da waƙarsa a cikin wannan wayar nawa. Waƙan da yana yi ina ɗauka.
Shi Daura?
Ta yaban annabi, ina da ita a cikin wayata yanzu haka na kunna zaka gani, wata in mun tashi zan nuna maka.
To.
Da mun yi taro da shi a Hizba akan irin wannan abubuwan, kuma ƙarfin gwiwa ya bamu. Amma a lokacin da ya ce mana kiɗa ku bari, gwamnati ce fa ta ce yau a bar, to shi ma san ba haramun bane, a yana da wannan ƙarfin da ya karuwanci haramun ne ba su ce a daina ba, shan giya da yake haram ba su ce a bari ba.
Dole
To me yasa bai ce ba zai kiɗa ba?
Gaskiya ne.
Na shi ma kansa ya san matsalar saɓani ce. Ina jin karkai da
Akwai abubuwan da muka haramta da yawa wanda kuma mutane suke tsoron yin magana a kan shi. Shi wannan shirin da aka gani uncensored ne, ba wani abu da bara a taba. Za mu taɓa siyasa, za mu taɓa nishaɗi da abubuwa dai current issues nake so mu dinga taɓa, kan mutane su ɗauka wai kawai kaza ne ko kuma siyasa ce ko entertainment. No, ya shafi komai na al'amuran rayuwarmu. Misali, da boko ya zo arewa, farkon abin da aka fara ya shi da shi haramun ne. Har yanzu akwai wanda suka yadda boko haramun ne.
Haka ne.
Amma kuma yanzu an halatta shi, kowa dan malami dan kowa, wani ma ƴarka ma za ka ɗauka ta kai ta wata ƙasar ta je karatu shekara 10 30 ta dawo, saboda an halatta shi automatically. Amma da ya zo farko ɗin an haramta shi. Akwai abubuwa, kai har fawa ma nake jin tarihi yanda ake yanka nama an haramta shi a farko.
Haka.
Su menene yake jawo wannan? Da yawa, musamman malamai da zaka ga wasu rashin exposure ne ko rashin experience na rayuwa. Kawai mutum a nan yake baya comparing abu da duniya gaba ɗaya ko ya halin da duniya take ciki. A shi a inda yake iya tunanin shi yake.
Haka.
Kuma a haka zai wa'azi. Akwai wani me ne kai tunaninka akan wannan haramta abu kuma daga baya a zuwa halatta?
A zo a karɓe shi.
Kamar boko an haramta shi, daga baya an karɓe shi kuma an halatta shi. Kuma akwai wanda suka ce suna da dalilai da yawa lokacin zamanin, tunda wanda suka kawo bokon Krista ne ya kawo shi, kamar daga me ake kiransu, 'yan ƙungiyar Kristan nan.
Kan missionaries.
Mission ne ko Missionaries.
Eh, missionaries.
Dan ina yaro ba na manta, in zan tafi makaranta za ka ji yaran layin mu wanda ba sa zuwa suna 'yan makarantar bokoko, ba karatu ba sallah.
Sai yawan zagin malam.
Bokoko a wuta, duk an faɗi wannan.
Bokoko a wuta, an mana.
An yaƙi boko, wanda shi ya jawo mana yanzu kaga mutanenmu da yawa ba a yi karatun ba. Mun fi kowa mutane da wanda ba su zuwa makaranta har yanzu, mun fi kowa talauci ta wannan ɓangaren da jahilci da shi ake yakan mu da shi, ba mu da ilimi, ba mu da kaza da kaza kaza. Wannan abin ya taɓa mu matuƙa, kuma malamai sun ba da gudunmawa sosai na haramta waƙa, amma kuma yanzu kuma an halatta shi, an yadda kowa ya je.
Malaman na haka kenan. Ai yanzu ma abin da ke faruwa kenan, za ga an mana nisa. Yanzu wancan da kake cewa ya zo Kano an bashi 1 biliyan, in za ka kashe ni ba zan iya ma baiti ɗaya muryar sama ba sani.
Wanda suka kawo shi ba su san baitin shi ba, ba su san waƙar shi ba, ba abin da suka iya.
Ka gane? Amma sun san popularity shi saboda jama'an shi sun cicciɓa shi.
Haka.
Ina fata ka fahimce ni.
Jama'an shi sun cicciɓa shi.
Yawa, mu kuma muna da, kamar yadda ka faɗi ɗin nan, sau da yawa ka yi haƙuri da kalmar da za a amfani da ita, al'insanu aduwwi ma jahila. Shi mutum yana gaba da abin da bai sani.
Sannan yana gaba daga wannan na san ka, ya za ka zo ka zama kaza.
A'a, no, wannan babin hasada kenan ko hikidu.
Duk yana ciki.
Shi ma babin shi daban. Ba zan baka misali, lokacin da ana harkar rediyo, ita kanta ta zo haramta a kai.
Rediyo kanta.
Da aka zo rediyo wannan.
Wanda yake ga wa Mai Tatsi ne shi da TV da kaya ma da riga da ya haramta.
duk wa'annan Yawa, to da aka zo kuma aka fi tafi aka fara karɓa, sai ya zamanto da yake al'umma suna da hankali da sauran nutsuwa, ba a rabu ba irin wannan rabuwar. Da in yanzu wani zuwa kai ka ce Allahu Akbar, yanzu a ce a nan gurin tunda muka zana da kai Allahu Akbar zan ce, kai ba ka ce subhanallah, in ce Allahu Akbar ka ce subhanallah. To in muka tashi, wanda yake ɓangaren ka sai ya ce naka ne daidai, na ba daidai ba, Wanda yake ɓangaren ce na daidai.
Daidai ba. Ya ce
Haka aka mai da mu kawai saboda komai an siyasantar da shi. To amma ana nan sai wani babban malami daga Senegal, Shehu Ibrahim, sai ya zo Nigeria, aka yi wa fatawa akan jin Alƙur'ani ma a rediyo. Wasu suka ce an yadda a ji rediyo amma ban da Ƙur'ani, don me za a sa Ƙur'ani a lalata kaza?
Daga farko haka.
Daga farko haka aka A rediyo ka a sa Ƙur'ani.
A rediyo ka a sa.
Shi ya ba da wannan fatawan cewa za a iya sauraron Ƙur'ani a rediyo. Yau kaga ya zama Ruwan dare.
Ya zama ruwan dare.
Aka zo ana rigima kaset, kar a sa Ƙur'ani a cikin kaset a dinga yawo da shi.
Saboda za a yadda shi.
Za ka iya yadda shi a sa ko ya ce a to yanzu in an fasa kaset din za a ga Ƙur'ani, kamar yadda kai ma ka haddace Ƙur'ani ai ko ka haddace wani abu daga cikinsa, an ka shiga ban ɗaki fitowa yake?
Eh, a'a.
Na inda za a fasa kanka za a ga wannan Ƙur'ani? To wani abu ne wanda ba a san inda yake ba. So malamai suna buƙatar, akarama kalla, ba zan ce wayewa ba, wallahi tallahi da yawan su wayayyu ne, amma an gaya ma wani abu, ƙiyayya da hasada tana rufe maganin daidai.
Tunda kullum malaman za ga a su ma faɗa su.
Tana hana Yanzu maƙiyinka in yana kin Ali Jita, to da za ka faɗa ruwa sai ce ka tada ƙura.
Wannan ya ce wane kaza, wannan Haka.
Wannan shi ne bambancinmu da sauran mutanen da suka gabace mu a karwakallahu. Sannan in kai maganar ilimi, kamar ka misali da boko, da a ce mutane irin na baya ne, ai wasu daga cikin wa'anda suke fitattu ne ko kuma suke lunguna, wayayyun malamai suka danne su, to sai suke criticizing irin wa'ancan abubuwan na ilimai. Amma tuni wannan bokon irin, in ka koma a ce mutum ya san physics, ba boko ba ne, musulunci ne a karwakallahu.
Shi ya kawo shi.
Don ma ƙwarai da gaske.
Tarihi ya nuna da magunguna.
Tarihi amma Musulunci za mu koma Physics musulunci ya kawo shi.
Da medical.
Idan ka koma me baban wa'annan gaba ɗaya? Mathematics.
Mathematics, haka.
Za mu ga duk wani abubuwa tun daga ka ce set theory, logarithm, trigonometric, duk abin da ka ɗauka wanda yake nufin ilimin lissafi da ko sun samo shi da huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab.
Musulunci ne ya
Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To wannan hisabin mathematics kenan, lissafi. Sai aka yi wasu malamai ma suka zo su ce ai duk wanda yake wani abin mushriki ne ko kafiri ne.
Kawai.
Ko ba sau ko me yake, kawai kafiri ne. An yi shekara 50 ana kafarta wanda ya sha rubutu kawai, ya rubuta aya Allah ya sha. Shekara 50 aka yi a nan ƙasar ana cewa wanda ya sha.
Har yanzu akwai
A'a, ai yanzu sun da an canza fatawa.
To.
An ce ai kaga bai ce misali an ce tauhidi ake so a gyara.
In na sha rubutu, na rubuta Ayatul Kursi na sha, sai na zama kafiri. Sai a ce, na ce to ba ni abin da zan sha yanzu ban zama kafiri ba. Sai a ce min sha ƙwaya, ka kula.
Eh, ka sha ƙwaya.
Sha ƙwaya.
Ƙwaya, eh.
To yanzu da an rubuta sunan Allah ina ciwon ciki sha in samu lafiya, da kuma in sha ƙwaya, wanne ne zai gyara tauhidi?
Da ka sha. Ƙwayar bature. Ka sha la haula ka
In na sha la haula wala quwwata, la haula wala quwwata illa billah misali, sai na warke, da Allah tauhidi na bai ƙara Da ƙara samun kusanci da Allah.
Ya ƙaru. Ka ƙara samun Kusanci da Allah.
Amma sai aka ce a wannan shirka ne, sha wancan, ko da na warke da wancan din. To fa annama a to ashe Allah ma ko babu shi za a yi.
Haka.
Ka fahimce ni? So wa'annan abubuwan su ne kullum zaka ga suke cin zukatanmu, suna ci mana tuwo a ƙwarya. Yaushe ne za a gyara? Yaushe za a gane? Carbi nan da in aka riƙe a wasu masallatai a ce kakkarke carbi, sai a kwanan da suka ce ai mun dawo yanzu mun gane kuma za a iya lissafi da carbi. Shekara 50 kana kafarta masu irin wannan abin, yanzu ne kuma gane.
To me isa ya sai dai ba wuya an kafirta mutum, musamman a arewa nan? Musuluncin nan da mu da musulmai har yanzu in ka duba yanayin karɓar musulunci, ka auna a Turai, shine fastest growing religion a duniya. Suna ta karɓa, tura suna ta karɓa.
Suna ta karɓa.
Kuma ana barin su. Yanzu za ka ga baturiya ta zama musulma, ba a ce ta rufe gashinta ba. Malamai da suka san waye kenan ba su ce ta rufe gashinta ba, a hankali ake bin su. Amma mu anan sai ka ji kafiri, kana ma musulmin kuma akalla muna a duniya na ina yawan faɗa, mu gaba ɗaya mu biliyan, ana cewa biliyan 8 ne gaba ɗaya population na duniya.
Ake bin su.
Musulmai ba su yi biliyan 2 ba.
Ba su kai ba.
A cikin wayannan biliyan 1.8 ɗin kana har kafirta raguwar.
Biliyan In ka ce tsirari ne ma su masu kafarta.
Ka gane? Har yanzu ba mai miliyan 2 ba.
Har yanzu su ne minority masu irin wannan kafirtawar akan wakalla.
Mu ne To amma ka kafirta akalla wurin miliyan 500, to nawa kake so su shiga aljanna? Duk population na duniya.
Babu. Wanda kuma za ka ga
Kai da zaka jawo mutane ga rahama, ga rahamar Allah, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. So ina mamakin irin haramta ko abu kaɗan an haramta ba haramta ba, An ce mutum dan wuta ne.
Wani ya zo gurin manzo Allah. Sai ya ce shi zai musulunta, amma abu ɗaya ne ba zai iya bari ba. Annabi ya ce menene? Sai ya ce zina. Shi manemin mata ne. Sai ya ce to ka bar komai din, amma ina son ka kada kai mun ƙarya. Duk sanda na tambaye ka gaya mun gaskiya. Ya ce zan yi ya Rasulullah. Da ya tashi rana ya zo gaba annabi ya ce ka yi? Ya ce na yi. Sai ya ce to yanzu ya za ka ji a ranka a ce da ƙanwarka aka yi ko mahaifiyarka ko yarka? Sai shiru, sai ga abin ya girma, sai ce daga yau ba zan ƙara ba.
Wannan ne kaɗai.
Wannan ne ya ƙara abin da To wani malami sai using irin wannan format din akan ga wani bature, shi ma ya ce mashi shi gaskiyar magana zai iya yin Amma ba zai iya barin zina.
Ba faɗa ba. Musulunci.
Ranar sai tuna abin da annabi ya gaya mashi wancan, sai ya ce to yanzu tun da ka yi zina, ya za ka ji a ranka da a ce da kanwarka ko yarka ko mamaka akai? Ya ce if she likes.
Eh, sai da bature ba ruwa.
Ba damuwa.
Ba damuwa.
Shi in tana so ba damuwa.
Eh.
Da annabi ne to wata hikimar zai amfani ta ba wancan ba, saboda wancan balarabe ne a gurinsa zina Abun kunya ne.
amfani da ita ba wannan ba. Tunda a wancan lokacin, Eh, abun kunya. Shi kuma bature ba komai ba.
Yawwa.
A wannan zamanin.
Sannan ina so in kai ka wani guri, ina so kai ka wani guri. Har yanzu malamanmu na nan su yi haƙuri, sun kasa fahimtar cewa sutura ita ce musulunci, ba tonan asiri ba.
Haka ne, a suturta.
Da su ɗin za su da junansu, mu mabiya za mu yadda suke so.
Za a bi su. Haka ne.
Da za a daina ɗauko laifuffukan juna ana faɗa, to da mabiya za su gane cewa mu masu bi ne, tun da asirin magabatanmu ya rufu, ba mu ma sani ba, ba ma za mu sani ba. Su suke faɗa, kowa kuma yana da masu harshen da za su yi magana a ɓangaren shi. Bari in baka wani misali, Allah ya sa a fahimce ni. Zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, wani abu ya faru. Wani ya kama yarsa tana zina, yarsa da ya haifa, da shi da mahaifiyarta suka gan shi ta yar ta kawo namiji gidansu kuma yana zina da ita. Suka bi shi ya gudu, ita kuma irin nauyin iyayenta da ta ji sai ta ɗauki wuƙa ta cika wuyanta.
Ta kashe kanta.
Bata mutu ba.
To.
Suka zo suka ƙwace, suka yi mata magani ta warke. Sai wani kuma daga cikin sahabban annabi zo yana neman aurenta zamanin mulkin Sayyidina Umar. Babanta sai ya tafi gun Sayyidina Umar, ya je ya zauna har dai halifa ya tashi, jama'a ya ga dai mutumin yana zuciya, wai me kake so? Sai ya ce halifa, 'Yata ce ta aikata kaza, gashi gashi yadda abin ya faru, ya faɗi scenario ɗin. Ya ce yanzu kuma wane ya zo zai aure ta, za mu iya ba shi labarin abin da ta aikata? Sai da na Umar sai ɗaga sandansa ya ce ka gaya masa? Ya ce ban gaya mashi ba. Ya ce da na mai da kai abin misali, ka je ka aurar da yakka tana saliha kamila, budurwa, mutum ne kirki, sutura ita ce musulunci, ba to nan asiri ba.
Ya suturta mutum.
A suturta ta. Da Allah, irin wannan musulunci muke?
Ba shi muke ba. Akwai abubuwa na musulunci da yawa da muka aje.
A irin lokacinsa aka samu wani daga cikin sahabban Annabi shi ba ya aikata, kuma mutum huɗu shaida suka gan shi. Dukkaninsu in na faɗa masu su 'ya'yan manyan sahabban Annabi ne, ba zan faɗa ba saboda an musu bulala. Aka ajiye su wani guri, su zo ɗaya bayan ɗaya. Wannan in ya taso ya zo ya faɗi ga yadda na gansu, turmi da taɓarya, a sallame shi har na huɗu ta su. Imam Ali ya kalli Sayyidina Umar, shi ma ya kalle shi, ya tabbatar yau sai an jefa wannan mutum. Yana tahowa, Sayyidina Umar sai kalli fuskarsa, shi da ganin fuskarka kai ne Allah zai rufe asirin sahabin Annabi da kai. Ka sani wanda za ka ba da shaidan nan a kansa ya taimaki manzan Allah, ya yi yaƙi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a musulunci. Ya ce halifa, me ake so? Ya ce ina so ka faɗi gaskiya kuma ka rufa mu asiri. Sai ya ce wallahi zan faɗi gaskiya, zan rufa mu asiri. Na gansu cikin mayafi guda, shi da wanci.
Kawai.
Shi ne ce eh, bai faɗi cewa tarbiyyar ta faɗi aka bayan can ba. Aka ce a dawo da wayancan a musu bulala, sun yi kazafi. Daga cikinsu wani ya ce in za a yi mun wannan bulalar sau 1000, to amsa ta ɗaya ce, amma duk da ka ba a karɓa ba. Saboda me ake so a rufa mashi asiri a karɓa kalla. Akwai irin wayan misalan da yawa, amma me muke so ne malaman mu su gane cewa rufin asiri shine musulunci, ba to dan asiri ba.
Gaskiya. To me ya sai me sakonka na ƙarshe? Na san bayan wannan hirar abubuwa za su biyo baya, zan iya buƙatar ka ƙara dawa zauren. Tunda kamar yadda na faɗa, kai wannan kai ne malamin wannan zaure. So menene sakonka na ƙarshe kafin mu yi ban kwana?
To zan iya cewa wannan kamar hatsin bara ne.
Haka.
Yawa, dan tsakure ne muka zo muka tattauna. Idan Allah ya sa wani ya ce ba haka ba, ba buƙatar mu mai ta musu ba, sai ka dalilan shi. Ko in ta kama mu da shi za mu zo mu zauna, to sai mu dawo a yawa a zauna. Amma ya san duk abin da zo da shi, ya zo da shi a rubuce. Ni kuma littafan da na faɗi, to sai in zo da su gaba ɗaya, sai in buɗe cewa ga guri kaza kaza, ga guri da na nuna, ko duk da na faɗi shafi, sai mu haska mu nuna wa duniya. Ba so muke a ita musu buƙatar masu na lafiya. Sannan sako na ƙarshe, za mu shiga Ramadan. Dan Allah ina kira ga malaman addinin musulunci su yi amfani da shi gurin gyara mana tarbiyyar ruhi. Dan Allah kada wai Maulid Ramadan ya zo amma ya zama wata ne da kowane ƙasa in ka je za ka ga watan zaman lafiya da kwanciyar hankali, taimakon juna da jin kai na ƙasa ne da girmama na sama da taimakon mai rauni. Amma mu a ƙasar mu sai zama a'a, wata ne da Allah Allah ake wani wata ya shigo, ka ga jama'a, wato wani ma shi fushinsa akan manzon Allah ne, ka ga so yake faɗin wata daraja da ake gani ta Annabi, ya zai sauke ta. Da Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku faɗa mana gaskiya, mu yi gaskiya, mu riƙe amana, mu so juna, mu yi makwabtaka kyakkyawa, mu yi kawaici, mu yi kara, mu ba da haƙƙi ga masu shi. Wannan shine musulunci. Ni wannan shine saƙona, kuma ana maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara girma mana wannan gidan TV baki.
To ina godiya. Podcast ne ba gidan TV ba ne, amma dai a Hausance za a iya kiran shi gidan TV ko?
Za mu iya kiran shi gidan TV.
Da kai mu wannan magana, sai dai magana da na tuna magana da muka yi da Naziru Sarkin Waka, da ya ji wani kalamai na wani malami a TikTok, sai turo min bidiyon, ya ce wannan malamin ka gayyato shi, in dai zai zo zauren zan zo, ya zo da hujjojin shi, zan zo da nawa akan halacci da haramcin waƙa.
Na fahimta.
So shi malamin sai na ji kamar an ce ma yana prison, ya yi wani katobara an kulle shi.
Inna lillahi wa inna
So kaga ya saba, kamar an ce yana da son neman suna.
To kaga ba da misali yanzu abinda ba a sani ba kenan, wasu da yawa a cikin mawaƙan nan akwai malamai. Naziru malami ne, Mahaddacin Qur'ani ne, yan uwansa da yawa sun haddace Qur'ani.
Malami ne. To
Mahmud na Gudu malami ne Da ma'anar kalmar malamta.
Malami ne.
Amma abin da zai baka mamaki, Mahmud dai ya kawo misalai, ya kawo hujjojin shi, amma wasu suka ce a'a, ai Soja Boy ya fi shi gaskiya ma.
Ji malam.
So wani kawai saboda shi kawai ya ce haram ce waƙa, saboda haka duk wannan hadisan da Soja Boy ba lalle ya bibiya ba ma ko ya bincika abin da
Shi ma ba na gaya ma ƙaryarsa ya haramta waƙa. Saboda akwai abubuwan da yake ta karantawa a cikin karatun shi ma, dole sai ya ga waƙa. Wane kama ƙala sha'ir ko kama ƙala shekh wane, kuma ya karanto waƙa sa ɗin. Kai a karwa kalla in zan zo da littafi su Rawai'un mi ash'ar sahaba, ka ga waƙoƙin sahabban Annabi tun daga Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkanin su ba wanda bai waƙa ba.
To mu yanzu muna neman ƙarin sani ne, ya karwa kalla, ya sai ka faɗi naka, mun buɗe zauren, mun tura goron gayyata. Duk wanda yake challenge ko kuma yake ganin abubuwan nan da ka faɗa ba haka ba ne, muna gayyata shi ya zo da dalilai, ya zo da hujjoji, a zo a zauna, za mu sa mai kujerar shi a tsakiya. Ko ni yana tsakiya, yana nan, kana nan, sai a baje wa mu abin da muke so mu karu. Mu ɗalibai ne, mu kuma masu son neman sani ne, kuma muna gujewa abin da zai bata wa musamman abin da muke in Musulunci bai yarda da shi ba, abin da zai saba wa Allah mu guje mishi. So kaga mu muna da kyakkyawan niyya ma mu ce mun sani ba, mu ma mu ce waƙa haramun bace muna yi, amma mun tsinci kanmu muna yi, ta zama sana'a, kuma mun yi abubuwa da yawa a waƙar nan, mun taimaki mutane da shi da iyayenmu da 'yan uwa da abokan arziki. In ba waƙar nan ba, watakila wani a cikin mu daba yake, kwacen waya yake, kaga zai fi illata mutane akan yana waƙar. So akwai abubuwa da dalilai da yawa, amma in mutum yana ganin yana da hujjojin shi, sai ya tuntuɓe mu. Akwai lamba da za mu sa a ƙasa, sai mu gayyato shi ya dawo zauren nan. Kai kana nan na sani, kafin dai Allah ya saka
Allah ya daga nan daga mu tafi umra har tsakiyar azumi.
Kafin sallah mu ƙara zama a ƙara samun wannan muhawara. So masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan episode. Ya sai dai muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Allah ya saka da alkhairi. Sai mun ƙara ganin ku a sabon episode na gaba a cikin Zauren Jita. Na gode. Mutanen UK, albishirinku, a musamman communities na Ghana, na Nigeria, na Niger, na Cameroon, da duk wanda yake yaren Hausa a ƙasar UK da ma kewayen Europe. So zan shigo zan gabatar da wasan sallah insha Allahu kamar rana kamar haka on the March. Ina tare da ku on the 28th March a Milton Keynes, then on the 4th April ina Royal Regency a birnin London. Saboda haka ina kira ga masoya maza da mata, yara da manya, ku kasance da ni domin mu kawo culture, mu kawo entertainment, mu kawo music. You'll be live with me and we're going to have a very great night together, insha Allah. So I can't wait to see you. Kada ku manta da date din, sannan za ku iya samun ticket online at www.peaceentertainment.co.uk. Kada ku manta, the date is on the 28th of March and on the 4th of April, insha Allah. Ku kasance da Ali Jita, sai na ganku.